Samu damar da za mu sakata mu wala mu wa kadami mu wata.
Ki ji tsoron Allah dai.
Ba zan gaya maka gaskiya ba.
Babu ruwanki da ni.
Matsayina na matar baban.
Ki kika haife ni?
Na fi ƙarfin kai mu rashin kunya a nan gida. Baka da komai. Ko uwarka kalli ba ta isa ta zo nan gidan ta mu rashin kunya ba.
Wannan Ramadan din
Ya rasu. Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, wayo Allah.
Ka ga abin da ya ce fa. Barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin.
Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
In na ci amanar yarka Alhaji, ai kamar na ci amanar ka ne Alhaji.
Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalumi ne, bai cancanci ka kira shi baba ba. Tsalha za ka ce mishi. Faɗa in ji, ka ce Tsalha.
Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi. Garayin tuba rabbuna nan haba farha.
Ta amma da ɗan waken. To billahi lazi ina gaya maki, idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi.
Lallai biki gama ɗaukan pressure ba.
Wani mana ana magana kuna wani jin mutane.
Gaskiya manaja, ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba, tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba.
Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan na Alaji.
Bawan Allah nan dan bariki ne fa. Shi mutum ya zare jikin shi kawai ban mu a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai.
Kafa da gaskiya dan bariki ne.
Gaskiyar lamari ne.
Amma ka san maganar da aka dinga faɗa mu. Akwai da ta kaina.
Me za ka wani sa baki ka ce wan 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 wan.
Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba.
Kina la rufe mun baki munafuka.
Kuma su ba su da burin da ya wuce kawai su ci dukiyar maraya.
Baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Ina da tarihin ki lokacin kafin yaya ya aure ki.
Ya kamata ki gyara
Na zazzage shi. Ne ma fata fata.
Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su buɗe mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu.
Ani fa gaskiya ban yadda ba.
Ni ne yake ga haka? To kai haƙuri.
Ina wannan yarinya take? Yau ba abin da zai hana farfasa mata jiki a nan gidan.
Kafin a yi muku rabon gadon, ka ɗan samu ka ɗan ebo nan ka ebo can ka fara fitarwa.
Babban buri na kenan dama.
Ni ne wanda yake neman auren yarsa.
Farhad.
Tabbas.
Kai kake neman auren ta?
Ƙwarai da gaske ita.
In ji ta tana wayar tana kira mun ƴan sanda a nan gidan.
Wallahi Allah ba 'yan sanda ba.
Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji.
Yaushe kika san Alhaji?
To ku dakata ku ji.
Kaga ya isa da Allah.
Tana gaba da can. Kai! Ƙarya kake, babu wata wasiya da ibari.
Mai haƙuri ba zai taɓe ba, mai yin shi ya riƙe dirka babba. Cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jika ta bari ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin nan, ki haƙuri ba aibu ba. Jikata, jikata.
Na gidan gonan ya ba mu wuce.
Ranka ya daɗe, an fito, barka da sauka. Ikon Allah, ikon Allah. Wala Abdullah, ikon Allah. Gaisuwa ta musamman jagoran talakawa. Allah ya sa sauka lafiya. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Hajiya. Ai haƙuri hajiya. Eh, amma Alhaji, ikon Allah. To masha Allah.
Ni Daddy, in tambaye ka.
Me zan taimake ka?
Wai me yasa Alhaji yana matsayin mahaifinka yake kirana da amaryarsa? Ita kuma Hajiya tana matsayin mahaifiyarka take kirana da kishiyarta.
To ai ne rabon da aminki, al'adar Hausawa muna da wasan jika da kaka, kuma irin shi ne kuke yi da Alhaji.
Wata hanya zan bi wasan nan ya komo gaske?
Kamar ya? Ban gane ba.
Saboda Alhaji nake so in aura.
Ye? Me yasa?
Saboda tun da Hajiya ta matsa maka ka ƙara mu na kishiya, ni ma na yi alƙawari sai na auri Alhaji.
Kishi da Hajiya? Ki aure Hajiya, ki aure Alhaji ki zama kishiyar Hajiya? Ku tura ubanki.
Jika ta bar ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin nan, ki haƙuri ba aibu ba.
Yau, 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 ba su sha shi ba, in ka san ba ne ba. Saboda kuwa duk sai da ba to tana, sai da ba. Allah kuwa. Masu ba da duk su zo da garin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ai, kaga nan ga na kawo.
Zo daga nan ka gaya mun.
Na zo ne baba, na kawo ƙarar ɗanka.
Wannan?
Comrade.
Me ya maka? Za ka kawo ƙarar?
Kwana 2 yana shan shayi na da kwai da indomi. Ko kwandala babu, bai bani ko sisin kobo.
To amma dai mutum mai iyali da matarsa da 'ya'yansa, har yaushe za ka kawo ƙarar sa wuri?
Baba, zan ka kawo ƙararsa. Tunda kai kayan shi.
Da gaskiya ne. In share ƙasar sallah saboda ka yi sallah.
Ai ba nuna ma in sallah ne ba. Ni ƙara na kawo domin neman haƙƙina.
To shi kenan. Ba ko in Allah za a san yadda za a yi. Ƙaninsa ya kusa zuwa yanzu, ƙaninsa yana sauka zan gaya masa za a kira ka a ce ga abin da ka kawo ƙara kan maganar shayi da
To, baba, wannan abu ne gaba ɗaya dai uba ne kai a wajen mu. Kuma arzikin ƙadangare, arzikin kaza ƙadangare ga sharuwar kasko. To saboda haka dan kima ka da mutunci ka shi ne gari muna ɗaga maka mara kawa. A wajen da aka yi magana ka ce mu yi haƙuri. To tsakanin Allah zan yi haƙuri. Amma ina jira wannan haƙƙin nawa ka an so mu haƙƙina domin an je ma mutane kuɗin su. To kar kuma in dawo a yi wata magana da ba ita ba ce gaskiya. In dawo kuma a canza mu abin ya zama magana biyu.
To za a canza.
In ba haka ba duk matakin da zan iya ɗauka zan ɗauka.
A ai kai kyan kai da ka kawo ƙarar shi wurina. Shi ka san ta gane.
A nema mutum sana'a. A nema min sana'a ya riƙa yi domin irin wannan sauran kowa yanzu yana tashi tsaye ya nemi na kanshi. Duk wanda ka sani zai je ya nemo ya taimaka ma.
Mai shayi.
Ya kake so ma?
Mai shayi. In ba magana shi an kamar ya fitar da hannu na. Ka kai mini wani magana. Ka ga mini magana da ba daɗi.
To gaskiya zan dawo.
To ka dawo.
Zan dawo.
Eh. A'a.
Hajiya ji kenan.
Na'am.
To yau kuma sai ina ne? Hajiya, ina kuma zaki ne?
Zan je gidan aminiyata saboda ina da maganar da nake so mu tattauna da ita.
To ina fatan nan ki dora min abinci ko?
Ban yi girki ba. Domin na san ina da ingantaccen lemo Ibeb Drinks wanda zai ƙosar da mijina ya kuma wadatar da shi kafin in
Kai Hajiya, kamar kin san ina son wannan Ibeb Drinks.
Kai ni kaina abin da yasa nake son lemon nan. Saboda idan mace yakan taimaka wa mata gurin sauƙin laulayin ɗaukan ciki, sannan gurin naƙuda. Idan ma ka duba ingancin abin da dabino ɗan Madina aka yi shi.
Kin ga Hajiya, ni fa na ƙosa ki bani.
Na dawo kar in yi latti.
Wow! Ibeb Drinks. Shi ne zaɓi na wallahi. Kai! Kin ga kallon nan fa. Allahu akbar.
Matsalan ma dai ka bar yaro a guri kenan ya kama maka shirme kenan kala kala. Wai kai Abba, ka ban shayi tun ɗazu ka ƙi ban bare da har ma yana ta neman huciya.
Na nawa za a baka ne?
Ha, kamar dai da aka saba kawai haka za ka ban.
Wannan ya yi girma. Amma dai ga wani nan.
Kai yanzu ka rasa abin da za ka ban sai wani ɗan figigin biredi?
A'a.
Duk girma na ka rasa abin da za ka ban sai wani ɗan figigin biredi?
Bashi ma kake ta.
To da zan sha bashi kawai shikenan sai ka rasa abin da za ka ban sai wannan biredi?
Ya ma fa yau sai amma.
To ba kuru. Amma dai a ce kwamar da cin irin wannan ɗan biredi, ai Allah dai ya kyauta. Ya ban tunda ina buƙata.
Ina cikin matsala. Tsakani da Allah, da ma baka zo ka same ni ba. Dama a shirye nake da sai na je na same ka har gida.
Allah ya maka maganin ta. Amma matsala ta me?
Ko ka san tun Abdullahi yaro na yana shekara 12 Hajiya ta ƙaurace mashi hidarta. Haka nake ta haƙuri. Ka san ko ai ba ƙaramin matsala ba ce. Sai sa da na ji ka ce ka ambaci za ka yi aure, sai in ga burge ni kake yanzu, ina sha'awa ka.
Wato Alhaji, kashi 80 daga cikin 100 na lalacewar magidanta iyalinsu ke saka su.
Wannan gaskiya ne.
Idan har matarka za ta ɗauke imaninta tun yaro na shekara 12 ta ƙaurace wa shimfiɗa har kawowa yanzu, to ita ba ta da lafiya ne?
Daga ni sai Allah sai Hajiya. Akwai ranar da in za ka iya tuna na ce ka samu min jakanwa, za a iya samu, ina za ka samu, ka samo mani. To wannan hanyar kawai nake bi nake samu ina rage nauyin da ke jiki.
Gaskiya ka tsufa ka bani. Ka ga dai na girme ka. Amma duk inda muka tafi yanzu za a ce kai ne yayana. Ashe matsala ce a cikin ka ba 'yar ƙanƙanuwa.
Akwai ranar da in za ka iya tuna na ce ka samu min jakanwa, za a iya samu, ina za ka samu, ka samo mani. To wannan hanyar kawai nake bi nake samu ina rage nauyin da ke jiki.
Ni wallahi na ɗauka maganin bindiga ka haɗa.
Wani ƙarhe? Ga babban ƙarhe a gidana ya rirriƙe ni.
Kat.
Ƙarfen ƙafa.
Wato Alhaji, kashi 80 na lalacewar magidanta a waje matansu.
Wannan gaskiya ne.
Idan har matarka za ta ɗauke imaninta tun yaro na shekara 12 ta ƙaurace wa shimfiɗa har kawowa yanzu.
Wannan gaskiya ne.
To ita ba ta da lafiya ne? Ko irin waɗannan yaran da kake ganin ana bi ƙanana ƙanana, ko mutane suna zuwa ba ganin suna bin matan ba don matan banzan nan, wallahi duk yawanci kashi 80 matan da ke gida su suke ɓata mazaje.
Ni na yarda da kai Alhaji, wannan gaskiya ne.
Allah ya taimake ka, ka yi ƙoƙarin riƙe amana.
Ana fa riƙe amana.
Ga yaran nan ƙanana suna ta kara kaina, musamman ma waɗanda suke kusan tozana.
Alhaji.
Eh, to in ba kusan tozana ba yanzu uwa na kallo, uba na kallo, yarinya za ta mata ɗinkin zaɓaɓɓun kaya. Wanda duk wanda ta wuce in dai mutum aƙili ne mai lafiyayyen hankali sai ya ji sha'awarta.
Wannan gaskiya.
Dan me ba za a kusanto da zina ba? Dan me zai sa zina ba za ta yi yawa ba?
Gaskiya ne.
Iyaye su suke haddasa wannan.
Maganar nake so ni dai ka bani mafita, mafita nake nema. Me mafita?
Ban iya baka.
Babu shawara?
Ka je ka ce matarka na ce kai aure.
Wallahi ba zan faɗi ba, wallahi ba zan faɗa ba, ni ba ni shawara.
Kai Abati.
Na?
Ina ubangidan naka, ina jagori?
Wallahi oga ya dan fita.
Okay. To ɗazu na zo na sha shayi na bar canji na. Idan ya zo ka gaya mashi cewa na zo na yin shayi wajen ka, sai kai mai bayani.
Ok, ai ba matsala, kun fi kusa.
Amma yau dai. Kai kai kai. Ga ma Lado mai kayan miya can, kada ya gani, shi ma yana bi na bashi. Auke shi za ka yi? Bari Allah dai ka bashi kuɗin shi. Kaf. Alhamdulillah. La ilaha illallah, mun gama shan shayi, ba za ku mu zo mu tafi gida.
Kwamare, na'am, ba ni kuɗi na.
Kai Abbati, yanzu dan na zo na dan sha wannan dan shayi shi ne zaka ce in ba kuɗin ka?
Barka da wuyan yana da kuɗi.
Kwamare.
Kai kana nufin bai da kuɗi.
Ka san an ga kuma da ya sha shayi, ai ka san ba wani labari ne.
Ka san baka da kuɗi kuma shine ka zo ka sha min kayan sana'a.
Kai Abati, da ta da Allah ya haƙuri mana. Nawa ne kuɗin shayin da?
Ok, 200.
200. Ok, for 200, amma kuma a tsaya ana ko da yake ba kayan ka ba ne. Ba damuwa kwamar, bari a
Allah sarki Easy Boy, ai shi yasa nake yin ka, ina masifar son waƙoƙinka, musamman ta girgiza aljanan nan.
A ba ka da damuwa. Ka yi amfani da sauran canjin kai ma.
In ɗan yi tambaya, wai ina zan samu cikakkun waƙoƙinka ne ga baki ɗayan su ne ma wai?
Da ka je YouTube channel ɗina mai suna Official Easy Boy, insha Allah a nan za ka iya samun.
Easy Boy ko? To insha Allah zan garzaya kuma zan latsa subscribing, tunda kana nema na da ƙaruwa, ni ma dole zan so ka da ƙaruwa. Eh, ai daga yanzu ka zama na hannun dama ta a wannan majalisa. Daga yau in na zo in bai nan, kada ka ƙara ban shayi, tunda abin naka mai wulakanci ne. In dai za mu ɗan samu inda za mu ɗan rage ta, ai za mu ba goya baya sosai sosai. To saboda haka ni zan wuce jama'a. Na gode, na gode Easy, na gode kai. Yawa yawa, to sai an kai ba bayan mun gasa ba ku shafa mun talauci. Yawa.
To za ka iya aure?
Kai. Alhaji, abun da yana ci min tuwo a ƙwarya. Ka san dalili? Hajiya akwai tsohon alƙawari tsakanina da ita. Cewar ba zan taɓa mata kishiya ba tun muna samari.
Da kuka yi auren zobe.
To, shi ne.
Yanzu sai ka ce min kun saki annabi kenan, tun daga yadda annabi ya ce ko kun ce ba za ku yi.
Wane mu, wane mu?
Alƙawarin ba za ka yi aure ba.
To, yanzu Alhaji, in Allah da ya kawo auren nan ina so. Amma dai
Ranar da Allah zai kawo shi, tun da hajiya na da rai. Ya haƙuri yau ya kace ne.
To yanzu me mafita?
Ni ban sani ba. Ni ban sani ba.
Alhaji Sadiq, ba wa irin matsalar da ba zan shiga ba baka warware min ita ba. Sai wannan ɗan ƙaramin abu zai gagare ka? Ko sai kuke don ƙara dilmiya cikin wannan al'amari ne?
In ba za ka kai auren ba, to ka riƙa bin. To kai dan me yanzu ba za ka bi ta Alhaji Muntar ba?
Ai ka san
Ka ga dai shi Alhaji Muntari ɗan wannan tsallake-tsallaken din, tun da ya gano matar tashi ta zama shirme, shi ma sai ya shiriritar da kanshi, babu
Wai kana nihin shi ma ya bi hanya?
Da can da ƙuruciya ban yi ta ba Alhaji, sai yanzu. Kai, a'a, sai in ja ma yana abun haɗi gaskiya, tsohe tsohe da ni, a'a.
Ba ruwan kowa. Kai ne za ka yi wa kanka zaɓin abin da za ka yi da rayuwarka. Amma babu yadda za a yi Allah ya yi ni lafiyayye matata ta juya. Ni ku ne mun kallon rashin kan gado ko kuma a'a, gaskiya ne. Allah bai tauye ni ba, ba zan tauye kaina ba kamar yadda ka tauye kanka.
Amma dai Alhaji ba zan iya ba, ka dai nemo
mutuwa.
To yanzu haka zaka bani?
Ya zan maka?
To na ji. Ni tsakanin da Allah wannan abu ya mun tsauri, ba zan iya ba.
Ka ce ba za ka iya. Na ce ka bi matan banza, ka ce ba za ka iya ba. To ya kake ni in miƙe?
To ni Alhaji ban san dai, kai Alhaji Sadiq, ba zan iya ba. Na farko magana aure, in na ce zan mahajiya kishiya, kaga nan na saba alƙawari. Na biyu kuma in na ce zan bi wannan hanya, to su Abdullahi ai kaga na ɓata musu suna.
Amma dai kwaɗayi ne dama, kuma duk wanda ya mota kwaɗayi dole ya sauka a tashar wulakanci.
Kai.
Salamu alaikum. Na zan kori kaina da kai.
Sha, Alhaji Sadiq, na gode, amma zan ƙara tunani.
Mai haƙuri ba zai taɓe ba, mai shi ya riƙe babba.
Assalamu alaikum. BBN. Lafiya na kake haka hankalinki a tashe?
Wallahi tunani nake tafiyar nan da za mu yi gobe mu bar yarinyar nan.
To, kuma dai ina tunanin wannan, amma kuma hakan shine mafita a gare mu. Kin ga ka ba yadda za mu yi ko? Ki zo ma tsaya, yanzu dai a gidanmu za ta zauna. Me abin tada hankali a ciki?
Tunani nake, ka dai fi kowa sanin irin zaman da muke da Hajiya. Tunani nake fa in muka tafi muka bar yarinyar nan, kada ƙiyayyen da Hajiya take min ta koma kanta.
Tabbas da wannan da wannan. Amma ba na tunanin Hajiya za ta mata wani abu, saboda kin ga ita jikarta ce. Kuma ko ba kuma wani lokacin da ake jima suna wasa ta ce mata kishiyata, Alhaji ya ce mata amaryata. So kin ga kawai ba na tunanin wani abu zai faru. Mai fatan alheri, kin san ita inda zuciya take akwai sake-sake, ta saka maka abu na alkhairi da na sharri. Amma irin wannan alkhairin ya kamata mu rinƙa bi, saboda yana da kyau mu rinƙa yi wa junanmu fatan alkhairi a koda yaushe. Kuma Hausawa sun ce ba a canza tuwo suna. Ni ɗan Hajiya ne, ƴata jika Hajiya ce. Kin gane ko? Kwantar da hankali. Ina Humaira take? Allah sarki. Wallahi har na fara kewanta. Kin gane? Ya kamata mu je shopping mu saya mata dukkan abin da take buƙata inda gobe kin ga mu kai ta ko da komai da komai. Sai nake ai da ba ki sha ba.
Wallahi lissafi ne ya ishe ni.
To mi ko shi nan. Dan nan da kike gani ni ina da buƙata. Kin san ba na wasa da shi.
Haka ne.
Nawa nawa? 1,100. Akwai ɗagi? Ana bani da ₦50. To akwai bashi? A'a, akwai ta hana ki bashi? To me yasa? Wa alaikum assalamu. Ya je kika ce mata ina nan zuwa, zan zo in sai kafa guda. Sai zan sai ma yaro da kafa guda. Ka shigo? Sannu da zuwa.
Sani ma.
Yawa, ina abokin naka?
Wallahi na baro shi a can.
Lafiya dai?
Wallahi na gaba ki ɗaya aiki sai an yi birnin ba na jin daɗi sosai.
Yau da gobe ne. Kuma dama ina da shawarar da nake so in gaya ma. Kaga Sula ka dai ya auri wannan yarinya. Duk abin da za ka ga wanda ba mai kyau ba ka sa shi a hanya. Kuma ka rinƙa masa fatan alheri. Da zaran ka ga abin da ba daidai ba to ka gyara. Kar ka bari abu ya lalace. Allah ya muku albarka.
Wannan abin da ke ta damuna ma, wannan tafiyan da suka ce za su yi kwanan nan, gabaki ɗaya hankali na bai kwanta da wannan tafiyar da suka ce abin da za su fara su.
To tafiya ma ai alheri ne. Ba sauyin wurin aiki ba ne? To ai tafiyan alheri ne. Kaga ka bi su da addu'a. Ka musu fatan alheri. Allah ya sa haka shi ne alheri. Ko ba gaskiya ba? Eh, ka musu fatan alheri. Musu da addu'a. Ba wani abu insha Allah. Ba abin da zai faru. Tafiyan ma alheri ce. Ka musu fatan
Bari in wannan watsa ruwa sai in fita zuwa.
Abincin ka fa?
Eh, bari da fara tsaron tukuna.
To shi kenan. Shi kenan. Allah ya albarka, Allah sa a dace. Sai kuma Allah ya sa tafiyar ta zama alheri.
Dan Allah ki maza ki shirya. Kin gani ga muna jiri yanzu nan za mu raka shi. Dan Allah ki shirya fa. To. Abokina.
To, abokina, ka dai shawarar da na baka ne.
Dan uwa, na gode da shawarwarin da ka bani, insha Allah zan yi amfani da su. Yanzu dai dan ka ce kana sauri ne, da in ce ka bari sista na kaɗan ta fito sai mu tafi tare.
A ba zan samu zuwa ba dai, amma dai ko ma menene ba dai ba yawa.
Ok, ba damuwa. To na gode.
To, ke dai na za ki zo gidan namu ne koko?
Humaira?
Ba zan zo ba.
Saboda?
Kyauta kenan.
Ok, to. Tun da ba za ki zo ba, to ni dai na samu lokaci jefi zai fi zan riƙa zuwa har inda kike kai kam shikenan ba matsala.
Amma dai kana sauri da anti ka bari mu to gaba ɗaya mu.
Insha Allah. A ba matsala ba da ma ai dai an riga abu ta. Bari in je sai Allah ya kai. To, ya na gode.
Kin ji fa abin da Abdallah ya min. Ya je ya watsa min ƙasa a ido. Sannan Alhaji ya fita yana ta terere da ni a waje. Wai har da turo min wai abokinsa wai ya zo ya min nasiha.
Wani abokin shi?
Sadiq mana.
Ai kwa da ina gidan nan Alhaji Sadiq ya zo wallahi da sai na watse shi.
Ai ko na mai wankin babban bargo. Na dirje shi sosai da ruwa da sabulu. Kin san ba zan raga mai ba.
Ga na gidanka baka gama ba, ka zo ka faɗa hurumin gidan wani? Yanzu ya kuka yi da Abdullah?
Alƙawarin da na ɗauka na auren Abdallah da Lamira babu fa fashi. Da izinin Allah sai an yi auren nan, sai kuma mun sha shagalin biki yanda kowa zai mamakin wannan auren.
Masha Allah.
Yawwa.
Yanzu dai.
Momi, ina so mun je kasuwa ki siyo min kayan kwalliya da yawa.
Maira, kika me zaki da kayan kwalliya alhalin Hajiya na da su a can gida?
Wa, ka min asiri. Kana so in je gidan Hajiya ba kayan kwalliya ta rinƙa min gori?
To kai ka ji dai kirfa irin ta Humaira, in wani ya ji yanzu ba za a ce ni ke kitsa mata ba.
Ni wallahi tana faɗin wasu abubuwan ma mamaki take bani.
Humaira ce.
Momi, ina so in miki wata tambaya. Wasu sukan ce wai kishiya abokiyar zama ce, wasu kuma suka ce abokiyar gaba ce, wanne ne gaskiya a ciki?
Me yasa kika min wannan tambayar, Humaira?
Saboda ina so in san zaman da zan rinƙa yi da Hajiya, saboda ita ce kishiya.
Cika ta kyala sashin nan ki haƙuri.
Dakata, ni ya kamata in baka wannan tambayar. Kishiya dai ko Humaira? To, ƙanwa uwarki ce.
Haba dan Allah Abdallah, me haka? Yarinya ce fa, ya za a yi ka bata irin wannan amsa?
Mahaifiyata fa take cewa fa kishiyar ta fa kina ji fa ta je ta zaman kishi.
Yarinya ce.
Amma yanzu na tafi gurin mota.
Mai haƙuri ba zai taɓe ba, mai shi ya riƙe dirka babba.
To, Alhaji ga ta mun kawo ta, amma kuma sai dai da abu direba za mu tafi. Ya kamata ka samu wanda zai rinƙa kai ta school yana dawo da ita.
To, Abdullah, in dan kai magana kai ta makaranta ne babu matsala. Insha Allah ni da kaina zan riƙa kai ta kuma in je in ɗauko ta. Babu matsala. Amaryata ba damuwa, ni zan riƙa kai, kin ji ko?
Hajiya, za mu wuce yanzu ba ki ce komai ba.
To me zan ce muku? Da wa zan kuma yi magana? Wannan ganshiƙa uwar mu cizon zan kula? Me za ta ce min? Ai ni tsakanina da ita abin da zan ce mata Allah ya isa ban yafe mata ba. Tunda ita ta yi sanadin da ta jaka kuka bar garin wai an yi transfer. To bari ki jin gaya miki, ko za ku tafi tafiyar da tafi ruwa gudu ko aure da zan bai ba zan fasa ba. Sai dai mutuwa za ki mutu.
Momi, daina kuka. Duniya ta zo da mutane kala biyu. Na farko masoyi, na biyu maƙiyi. Idan Hajiya ba ta son ki, ni da Dadi da angona muna son ki.
Very good, baby na. Gaskiya kin burge ni.
Mai haƙuri.
Mun samu damar da za mu sakata mu wala wa kadami mu wata.
Ki ji tsoron Allah dai.
Ba zan gaya maka gaskiya ba.
Babu ruwanki da ni.
Matsayina na matar baban.
Ki kika haife ni?
Na fi ƙarfin kai rashin kunya a nan gida. Baka da komai. Ko uwarka kalle ba ta isa ta zo nan gidan ta rashin kunya ba. Wannan Ramadan din
ya rasu.
Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, wayo Allah.
Ka ga abin da ya ce fa, barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin.
Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
In na ci amanar yarka Alhaji, ai kamar na ci amanar ka ne Alhaji.
Ka daina kiran shi da baba wallahi. Tunda shi azzalumi ne bai cancanci ka kira shi baba ba, Tsalha za ka ce mishi. Faɗa in ji ka ce Tsalha.
Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi. Gare yin tuba rabbuna nan haba farha.
Ta amma da ɗan waken. To billahi lazi ina gaya maki idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi.
Lallai biki gama ɗaukan fureja ba.
Wani mana ana magana kuna wani jin mutane.
Gaskiya manaja, ba mu yadda da wannan magana ta takarda ba, tsakani da Allah a sake duba wannan lamarin. Haba.
Saboda mutanen garin nan ba su da mutunci a halin wannan na Alaji.
Bawan Allah nan ɗan bariki ne fa. Shi mutum ya zare jikin shi kawai ban mu a ciki. Mu da zunubi ba kuɗi ba komai.
Kafa da gaskiya dan bariki ne.
Gaskiyar lamari ne.
Amma ka san magana da aka dinga faɗa mu. Akwai da ta kaina.
Me zaka wani sa ba kika ce wan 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 wan.
Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba.
Kina la rufe mun baki munafuka.
Kuma su ba su da burin da ya wuce kawai su ci dukiyar maraya.
Baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Ina da tarihin ki lokacin kafin yaya aure ki. Ya kamata ki gyara ni.
Na zazzage shi. Ne ma fata fata.
Saboda ina tsoron fa kar su ji matsa su buɗe mana aiki. Jira suke kawai a kwana biyu.
Ni fa gaskiya ban yadda ba. Ni ne yake ga haka? To kai haƙuri.
Ina wannan yarinya take? Yau ba abun da zai hana farfasa mata jiki a nan gidan.
Kafin a yi muku rabon gadon ka ɗan samu ka ɗan ebo nan ka ebo can ka fara fitarwa.
Babban buri na kenan dama.
Ni ne wanda yake neman auren yarsa.
Farhad.
Tabbas.
Kai kake neman auren ta?
Ƙwarai da gaske ita.
In ji ta tana wayar tana kira mun ƴan sanda a nan gidan.
Wallahi Allah ba 'yan sanda ba.
Ba wanda ya isa ya taɓa dukiyan Alhaji.
Yaushe kika san Alhaji?
To ku dakata ku ji.
Kaga ya isa da Allah.
Tana gaba da can. Kai! Ƙarya kake babu wata wasiya da ibari.
Ba zai taɓe ba, mai shi ya riƙe dirka ba, cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba, jika ta bar ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa, jikata, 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 da kaddara a babin nan mun gane ta shi kenan, jikata kyala sashin nan, ki haƙuri ba aibu ba,